In ku kun yi magana za a zazzage ku, ko a ce za a tsine muku, ko za a yi kaza. Kuna ji kuna gani haka za a danne ku, a cuce ku. Ga wata matsala da mutanen ƙauye suke fama da ita. Duk wanda Allah ya sa ya tashi daga cikinsu ya koma gari, to wai ‘ya'yansa haramun ne su zo su ce suna son gadansa. In kwa suka zo suka ce suna son gadansa, to in sha Allahu wanda ya zo ya yi maganan nan sai kun ji labarin ya haukaci. Haka ake yi. Idan ka haukata shi a duniya, kai Allah zai ma abin da wallahi sai ka ji da na sani da baka san shi ba ma wallahi. Allah ya raba gado ya ce a bayar, to kai ka ɗauka ka bayar. Wanda ya tara haƙƙin ya bari ma ya bar duniya, ballantana kai da kake ta kwaɗayin sai ka cinye na wani ka haɗa da naka kare. Dan me yasa? To kai tsaye matsala ce wanda ta shafi gurin, shi yasa nake magana. To lalle lalle mu yi ƙoƙari, duk wanda ya san akwai haƙƙin wasu a hannunsa, kafin ya koma zuwa ga Allah a zo a karɓa a basu, da kansa ya yi adalci, ya nufi Allah, ya duba girman manzon Allah, ya ɗau haƙƙinsu ya basu. A cikin gari muna gani akwai mutumin da lokacin da ya baro garinsu ya zo ya rasu a gabar da gari, ‘ya'yansu suke faɗa min cewa babansu ya ci idan har ya rasu bai yadda a cikin ‘ya'yansa wajen su 17 ko ɗaya bai yadda ya je ya ce a bashi gadansa. Ya ce saboda ni ma na baro garin ba a cikin kwanciyar hankali da lafiya ba, to ko in kuka je kuka ce su ba ku gado na, wallahi mutum zai halaka. Mu duba wannan. Kuma wai muna sallah muna azumi.